أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ina mana fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau ma insha Allahu ina ɗauke da wata fa'ida wacce take ƙara girman gaba, tsawo, kauri da kuma ƙarfi. Dukkan wanda yake buƙatar ƙarin girma ko ƙarin tsawo ko ƙarfi, to ga wata fa'ida wacce in ya jarraba ta insha Allahu zai samu biyan buƙata a ƙasa da sati 2 cikin yardar Allah. Sannan kafin mu fara, akwai wani ɗan bayani da nake so na yi, saboda akwai wasu waɗanda suke ɗan yin tambaya game da girman gaba ko ƙanƙancewarsa. Akwai wani abu wanda wasu suke ɗauka matsala ce, wanda kuma wannan ba matsala ba ce ba. Shi mene ne wannan abun? Wasu mazan suna ganin idan gabansu suka ji sha'awa gabansu ya tashi, za su ga yana da girma sosai yanda ake buƙata. Amma idan sha'awa ta ɗauke ko kuma mutum baya jin sha'awa, sai ya ga gaban ya koma ciki ya zama ƙarami. To wasu suna ganin wannan kamar matsala ce. To duk wanda yake da gaba wanda ɗabi'arsa wannan ita ce, to wannan ba matsala ba ce ba. Yawwa, wannan ba matsala ba ce ba. Akwai wanda gabansu idan suka ji sha'awa yana miƙewa ne, amma idan ba sha'awa zai koma ya kwanta. Akwai kuma wanda gabansa ko da ba sha'awa ɗin za ka gan shi a tsaye yake da girmansa, kuma idan babu sha'awan ma za ka gan shi haka yake da girmansa. Sannan akwai wanda kuma za ka ga idan da sha'awar gaban ɗan ƙarami, idan ma ba sha'awar gaban ɗan ƙarami. To wannan kusan shi ne wanda yake da matsala. Amma in dai gabanka wai in ka ji sha'awa yana miƙewa ka gan shi babba, idan ba sha'awa zai koma ƙarami, wannan ba matsala ba ce ba. Yawwa, ina fatan an fahimta. Amma ko da ya gabanka yake, in dai girma kake buƙata ko tsawo ko kauri ko ƙarfi, to ga fa'ida wacce za ka haɗa ka yi amfani da ita, kuma insha Allahu za ka samu girman da kake buƙata. Abin da za a nema domin haɗa wannan fa'ida shi ne, da farko za a nemo garin citta, za a nemo cikin babban cokali guda ɗaya, sannan za a nemo garin kurkum wanda wasu ba su san shi ba, amma ga hotonsa nan za ku gan shi, yana nan yellow, yanayinsa kamar yanayin citta, amma shi sirara ne, bai kai citta faɗi ba. Shi ake kira da kurkum, za ku gan shi ja ne. Shi kuma za a nemo kwatankwacin cokali 2. Sannan za a nemo garin cinnamon, garin girfa, shi kuma za a nemo cokali ɗaya. Duk babban cokali za a nema, za a haɗe su waje ɗaya. Za a riƙa ɗiban rabin ƙaramin cokali, za a riƙa zubawa a shayi ba madara cikin ƙaramin kofi. Sannan za a zuba zuma cokali 2 a juya, za a sha da safe, haka ma da yamma ko da daddare za a sake yi. Za a riƙa maimaita haka safe da dare ko safe da yamma har tsawon sati 2. Sannan abu na biyu da mutum zai yi shi ne, zai nemi man albasa. Za ka nemo man albasa, yanda za ka yi amfani da shi shi ne, za ka riƙa wanke gabanka da ruwan ɗumi, sannan za ka riƙa shafa shi a hankali. Lokacin da za ka shafa shi, za ka shafa shi kamar na tsawon minti 1, kana shafawa a hankali. Amma idan za ka riƙa shafawan, kana shafawa kana ɗan jan gabanka, kana shafawa kana ɗan jan gabanka, haka za ka riƙa yi. Za ka riƙa yi kamar sau uku a rana. Idan ba za ka samu damar yi sau uku ba, Za ka iya yi sau biyu a rana. Shi ma wannan za ka yi shi tsawon sati 2. Waɗannan su ne hanyoyin da za a bi domin samun ƙarin girma, tsawo ko kauri da kuma ƙarfi. Za a samu biyan buƙata kuma a cikin sati 2 insha Allahu. Idan ka yi sati biyun ka ga abun ya ƙaru amma ba kamar yadda kake buƙata ba, za ka iya ƙarawa, yawwa, zuwa har lokacin da ka ga ya yi ma yadda kake so. In ya so sai ka bari insha Allahu. Kuma in dai ka yi amfani da wannan fa'ida kamar yadda na yi bayani, za ka ga canji kuma za ka samu biyan buƙata. Sannan a koda yaushe ‘yan uwa muna cewa ku yi like domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa. Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Sannan ku yi share zuwa ‘yan uwa domin su ma su amfana da wannan fa'ida. Sannan ga mai neman ƙarin bayani ko shawara ko ba mu shawara, zai iya tuntuɓar mu a nambar waya ko kuma ya ajiye ta akwatin aje saƙonni. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.